أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu sauraron mu daidai wani lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri na fasarar hudubar harami wanda ke zuwa mai sauraro daga fasarar hudubar haramin garin Makka kai tsaye. A halin yanzu Fadilatu Sheikh Dr. Abdulrahman As-Sudais ya riga da ya hau mambari, kuma ana gab da kammala kiran sallah domin gabatar da wannan fasara ta wannan juma'a a wannan huɗuba ta malami albarka insha Allah ta'ala. A halin da muke ciki za mu saurari wannan fasara kai tsaye bi iznillahi ta'ala. Godiya ta tabbata ga Allah. Ina gode maka Ubangiji, kuma ina neman taimakon ka, ina neman gafara ka, ina tuba gare ka, muna kuma miƙa dukkanin alkhairi jinjina gare ka. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, wanda ya halicci bayi ya kuma ba su damar yin aiki mai kyau da kuma ingantacciyar aƙida. Na shaida kuma lalle annabin mu, shugaban mu, annabi Muhammadu, bawan Allah shine dan Ibn Abdullah, mafi alkhairin bayi, shine mai shiryarwa zuwa ga hanya ta daidai. Tsira da amincin Allah da albarka su ƙara tabbata gare shi da iyalan gidansa da kuma sahabbansa zababbu da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya da kyautawa har zuwa ga ranar tashin kiyama. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Ubangijinku kuma ku bauta masa, kuma yi da'a Allah ta'ala, kuma ku kaɗaita shi a cikin bauta. Ba ku da wani abin bauta in ba shi ba, ba ku da wani ubangiji kuma sai shi, ba ku da wani abin bauta da cancanta sai Allah. Ba ku sani cewa Allah ta'ala bai halicci ɗan adam da aljanu ba sai don su bauta masa. Haƙƙin Allah ibada akan al'amarinsa wajen jin daɗin adam shi kaɗai ake yi ma son zuciya, kuma wancan shaidan ake yi wa ita. Ku sani cewa wannan kuma bauta gare shi dalili ne na samun rabauta zuwa gare shi. Ya ku taron musulmai, lallai ya lulluɓe mu wannan abin da muke ganin wannan shekara wadda take ta hijira ta ƙare a haka. Da haka ku buɗe sabuwar shekara, ya ku bayin Allah, da tauba zuwa ga Allah akan dukkanin zunubanku da kurakurai, kuma ku dawwama a wajen ayyuka na kirki, ku yawaita abubuwa wanda za su kusantar da ku zuwa ga Allah da kuma da'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa mafi alkhairin azumi bayan azumin watan Ramadan shine yin azumin watan Muharram. Imam Muslim ne fitar da wannan shi a cikin sahihinsa. Ku yi riko da abubuwan da za su taimaka muku wajen wannan wucewar kwanaki da shekaru da muke gani, da riko da abin da kuma yake gabanta wanda zai sa ku yi da'a ga Allah, wanda zai nuna muku daidai a cikin al'amuranku. Ku sani kowace al'umma da take wucewa tana da abin da ke na idi gare ta, wanda zai ba ta damar ta sani cewa lallai tana juya baya zuwa ga abin da yake gare ta, kuma tana ƙoƙarin a kira ta bayan ta yi nisa akan wannan. Don haka muna addu'a, ya Allah, ka tabbatar mana da wannan wata da ya shigo sabo da musulunci da imani da kuma dacewa ga abin da kake so kuma ka yarda da shi. Ya ku al'ummar tauhidi, lallai mafi cancanta abin da ya kamata a tunatar da zukata da shi, kuma a samu cewa zukata su gani a cikin wannan shekarar, shine a yi tauhidi ga Allah wanda ke allamul ghuyub, musamman a wannan lokuta da muke ganin zukata da hankula suna samun matsaloli, wanda ɗan adam yake ƙoƙari mu gani cewa mun tsaya akan wannan lokacin don mu tsaya mu kalli abin da yake gabanmu, da kuma ƙoƙarin tabbatar da wannan ci gaba a cikin addini, da kuma tabbatar da aƙida wadda take ingantacciya, wadda take miƙaƙƙiya a cikin dukkanin al'amura na addini. Lalle haƙiƙa musulunci ya zo mana da aƙida ta tauhidi wadda take keɓantacciya. Ku sani Allah ta'ala ya ce wa lillahi dinul khalis, Allah kaɗai gare shi ake da addini wanda ke ingantacce, don a tabbatar da ibada ga Allah ta'ala shi kaɗai, kuma a ɗauki wannan rayuka zuwa ga ɗaukaka, kuma a tabbatar da al'amarin da yake ba shi ne daidai ba, a korar da shi na bautar gumaka da kuma bokanci da tsibbu.
Babu zaman lafiya ga mutumin da ya bar aqida. Muddin lokaci ya canza, to mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya samu tabbaci akan wannan tabbaci na tauhidi, kada ya yadda a juya shi ko da ya zamani ya canza kuwa. Dan haka ne imani ya tabbata a cikin zukatan salafus salih, wanda suka samu ɗaukaka, wannan al'ummar ta musulunci ta samu shugabanci da jagoranci a kanta. Allah ta'ala na cewa lalle wajibi ne gare mu, haƙƙi ne mu taimaki muminai. Ya ku yan uwana musulmai, Allah ta'ala ya halicci bayansa akan turba miƙaƙƙiya, sai ya zama shaidanu suna ɗauke su akan wannan hanyar wajen kawo su akan ɓata. Ya zo a cikin hadisul qudsi, Allah ta'ala yake cewa lalle ni na halicci bayina wanda yake akan tsari dukkaninsu, amma ga shayaɗun suna zuwa gare su suna ɗauke su akan addininsu, kuma suka haramta masu abin da na halatta masu, kuma suka umarce su da su yi mun shirka akan abin da ban yi saukar da wani hukunci a kansa ba. Imam Muslim ne fita da wani a cikin sahihinsa. Don haka baya dacewa ga mutane su yi wani abin da ba na aƙida ingantacciya ba wadda take ɗaugata mutuncin tauhidi. Allah ta'ala ya tabbatar da a bauta masa a cikin rububiyarsa da uluhiyarsa da kuma asma'ihi da sifatihi, kamar yadda ya zama wajibi gare mu mu sani cewa da'a ga Allah shi kaɗai wajibi ne. Kar mu yadda kuma kai kanmu zuwa ga wata shari'a wadda ba tashi ba, kuma mu kalla da shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin maganganunmu da ayyukanmu. Sai ya kasance rayuwarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fansarsa babana da mamata ta zama cewa tana raye rayayye, wanda kuma take nuna mana tabarru da kuma ƙoƙarin nuna mana akan bin Allah ta'ala shi kadai. Ku sani cewa wannan tsari na tauhidi wanda ya ɗaura mutane akan abin da muke tafiya a kansa duk gaba ɗayanmu, da haka addu'armu da kwaɗayinmu da yaƙininmu da kuma miƙa wuyanmu gaba ɗaya ga Allah ta'ala wanda ke wahid ne alƙahar. Kuma ku sani cewa dukkanin al'amuran da Allah ta'ala ya umarni da su, yake cewa lalle mutuwata da rayuwata da sallata da yankana ga Allah ne shi kaɗai. Ya ku al'ummar aqida, ku sani musulunci yana ƙoƙarin tabbatar da mu akan tsari na tauhidi da kuma tabbatuwa akan tauhidi ga Allah da kuma tawakkali gare shi kadai, da ɗauke dukkan abin da zai kai mu zuwa ga abin da ke shine ba daidai ba ga rayukanmu, ko kuma zai sanya rayukanmu tana tunani akan abin da yake ba shine daidai ba. Dukkanin kuma abin da yake tafiya akan tauhidi da ingantaccen aqida wajen lalata su, wajen tawassuli da matattu da kabarbura, ko kuma yin abin da ke ba daidai ba da zuwa wajen adriha da shirka, to mu sani dukan wannan Allah ta'ala ya kore mana su, kar a roƙe su, a bar Allah subhanahu wata'ala, ko kuma yin abin da yake na neman biyan buƙata gare su ko warkar da marasa lafiya, duk a kauce mu wannan. Kuma ku sani cewa ɗan adam kada ya yarda ya ɗauki wannan abin nasa na jin daɗi ko kuma ɗaukaka ta a rayuwa ga waɗanda suke ba daidai ba, ko kuma yana yin abin da yake Allah ta'ala yana gaya mana cewa kamar Allah bai halice mu don mu bauta masa ba ne. To ku sani Allah ta'ala ya kuɓuta daga abin da waɗannan mutane suke jingina masa, kuma ɗaukakar Allah ta'ala ta fi ƙarfi a jingina masa irin wannan abun ga. Ku sani al'amuran ku su kasance ga Allah kuma saboda Allah. Allah ta'ala yana cewa lallai Allah shi yake da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da su, ku bar mutanen da suke kutsawa a cikin sunayensa suna abin da ba daidai ba, za a sakan ya musu da abin da suke aikata. Kuma ku sani yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye tsayuwa kan ayyuka na ƙwarai da kuma soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da Allah ta'ala yake cewa wa'annan da suke cewa ya Ubangiji mu lalle mun imani, ka gafarta mana zunubanmu kuma ka tsare mu daga azabar wuta. Wannan Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta masa kuma a roƙe shi, a yi kwaɗayin abin da yake wajensa, kar a roƙi kowa ba shi ba a wajen girmansa da kuma ɗaukakarsa. Kar mu yadda mu nemi taimakon wani a wajen taimako a wajen kowa, ko da ko annabi ne makusanci ko mala'ika aikakke, kada mu yadda mu roƙi kowa sai Allah. Kar mu roƙi kowa sai Allah, kar mu yanka sai ga Allah, kada mu nemi taimakon kowa ko neman tsarin kowa sai ga Allah subhanahu wataala. Kada mu yi tawakkali ga kowa sai gare shi, kada mu ji tsoron kowa ko mu yi kwaɗayin wani abu sai a wajen shi. Allah ta'ala yana tsaye a wajen biyan bukatun bayansa da kuma warkar da mutane, ba wanda ke warkarwa sai Allah ta'ala shi kadai. Dukkan wanda ya yi itikadin cewa wani yana iya kawo taimako ko ya cutar ko kuma ya kawo wani abu wanda ke na ɗauki ga wani Ba Allah ba, to lalle wannan ya yi kirkiri babbar ƙarya ga Allah ta'ala, ya nisanta kuma daga Allah, kuma ya bata bata mai girma. Dukkan wanda ya ma Allah ta'ala shirka, lalle hakika ya yi bata mai girma. Kuma ku sani cewa Allah ta'ala baya cancanta a sanya shi tsakanin shi da wasu, a dinga roƙonsu ko ana roƙonsu, ko kuma a dinga ɗaukar waɗancan mutane zama su ne tsani ga Allah. To duk wanda wannan ya yi shirka ga Allah ta'ala. Kuma Allah ta'ala yana cewa suna bauta wani kuma bayan Allah wanda baya amfana musu kuma baya cutar da su, kuma suna masu cewa wa'annan su ne suke taimaka mana wajen kaiwa ga Allah. Ka gaya musu cewa yanzu kuna ba mu Allah labarin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai ne? Tsalki ya tabbata ga Allah dangane ga abin da kuke shirka gare shi. Hakanan Allah ta'ala yake cewa ba su kasance suna da wani abin bauta ba koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala ba, wa'annan abin bautan nasu kuma za su kafirce musu a goben Allah. Hakanan Allah ta'ala yake cewa suna kai kawunan zuwa ga wanda ba zai taimaka musu ba, kuma ba zai iya ɗauke musu cuta ba, ba zai raya su ba, zai kashe su, kuma ba zai iya tada su ba. Haka Allah ta'ala yake cewa suna riƙon wani abin da ke kuma bayan Allah wajen waraka gare su. Ka gaya musu cewa yanzu ku riƙi wani wanda ba Allah ba, wanda kuma baya ji baya gani. Ka gaya musu gaba ɗaya dukkanin ceto da kuma shafa'a tana ga Allah, shine yake da mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya, kuma gare shi za ku koma. Idan har al'amarin ya kasance mafi girman halittu ga baki ɗaya, wanda yake shine cikamakin annaba da manzanni sallallahu alaihi wasallam, yana jin magana da Allah ta'ala ke gaya masu cewa ka gaya masu ni ba da zan iya taimaka ma kaina da komai ba, ko in tunkuɗe ma kaina da wani abu sai abin da Allah ya so. Da faɗin Allah ta'ala kuma ka gaya masu ni ba zan iya ɗaukar wani abu na cutarwa ko amfani gare ku ba sai ga izinin Allah ta'ala, kuma ba wanda ya sai tsare ni daga abin da Allah ta'ala zai yi mun ba. Hakanan Allah ta'ala yake cewa idan har wata cuta ta same ka daga Allah, ba mai ɗauke maka ita sai shi. Idan kuma ya same ka da wani alkhairi, ba mai tunkuɗe wani alkhairin sai da izinin Allah. Idan har al'amarin ya kasance a haka akan wanda ya fi kowa cancanta da kuma girma a wajen Allah, to wanda ke ba shi ba ko shi fi cancanta ya nemi wannan taimakon a wajen Allah ta'ala. Don haka ku koma zuwa ga Allah, ku sani ba ku da wani abin bauta sai shi, ba ku da wanda za ku roƙa kuma sai shi. Allah ta'ala cewa Allah shi ne gaskiya, dukkan wanda ake bauta masa kuma ɓatacce ne. Ya ku yan uwa a musulunci, ku sani cewa yana daga cikin abin da za mu ƙara taimaka ma junanmu da shi wajen faɗakarwa akan wannan bayani na aƙida shine ƙoƙarin fahimtar abin da yake hukuncin alwala wal bara da bayanin hukunce hukuncen shari'a cikin su a wajen ƙudurta abubuwa da suke cikin zuciya da kuma kyakkyawar mu'amala a cikin daula da kuma abin da yake zahiri da muke gani a cikin siyasa ta shari'a da kuma al'amura waɗanda suke na tsarin ɗan adam. Allah ta'ala na cewa ya ku mutane, lalle hakika mun halicce ku mazanku da matanku, sannan muka sanya ku kuka zama kabila kabila don ku zama kuna sanin junanku. Don haka ɗan adam kada ya yadda ya kau da kansa akan fahimtar al'amuran musulmi ɗan uwansa, ya yi masa mu'amala mai kyau da kuma kyakkyawar zuciya gare shi wajen sanya farin ciki a cikin wannan addini. Sai zama musulmi yana buƙata zuwa ga musulmi dan uwansa, yana kuma yalwata masa zuciyarsa. Allah ta'ala ya cewa Allah bai hana ku mu'amala da wayanda suka ba su yaƙe ku a cikin addini ba, kuma ba su fita da ku daga gidajenku ba, ku kyautata musu, ku yi musu adalci. Lalle hakika Allah yana son masu kyautatawa da kuma adalci. Hakanan Allah ta'ala yana cewa kuna da addinin ku, mu muna da addinin mu. Haka Allah ta'ala yake cewa babu tilastawa wajen addini. Haka Allah ta'ala yake cewa ku gaya mu mutane kyakkyawar magana, ma'ana ku gaya mutane, dukkanin mutane kyakkyawar magana. Ya zo a cikin sahihain a cikin hadisi Asma binti Abubakar, Allah kara musu yadda, take cewa mahaifiyata ta zo min tana ma alhali mushrika a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na nemi fatawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai nake ce mata, yake take cewa ina mai buƙatar haka ya Rasulullahi, in yi zumunci da mahaifiyata. Sai ya ce min na'am, ke mata zumunci. Sai ta kasance a wajenta yalwata mata kirjinta, duk da cewa tana da mushrika ba ta iman da Allah ba, amma duk da haka za ta kyautata mata kuma ta mata kyakkyawar mu'amala don ta faranta mata ranta. Allah ta'ala yana cewa, Allah ta'ala yake cewa ku abokance su a nan duniya da kyakkyawa. Hakanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan yin arwalar da ya yi a cikin kofin mushrikiya, sannan kuma bargonsa ya kasance kuma ya yi jinginarsa a wajen wani bayahude. Hakanan ya zama ya kyautata ma makwabcinsa.
Wanda ya zama dalilin musulunta sa bayan da yana ba Yahudi. Hakanan ya zama cewa a cikin dukkanin al'amura na shari'a, ya zama cewa a kyautata a cikin al'amura na addini waɗanda za su nuna kyakkyawar aƙida da kuma kyakkyawar mu'amala, a kuma bayani akan matsayi wanda zai sanya a samu wannan kyakkyawar zamantakewar da zamantakewa wadda ke ta daidai da hankali da kuma basira da kuma ƙoƙari wajen ganin a kula da abubuwan da suke na baya. Yayin da aka kula da irin wannan tsari na tattaunawa, sai ya zama cewa an samu ribar wannan abin da ke cikin zuciyar tasa, kuma a mai kyakkyawar ma'amala da tausayawa da kuma nisantar abin ƙi. Ya kuwa al'ummar musulunci, yana daga cikin abubuwan da suke muhimmanci a cikin aƙida da za mu kula da su shine lizimtar jama'a da kuma kyautata ma shugaba da yin da'a gare shi. Kar a bi manhajin khawarij wanda suke fita daga tsarin musulunci da kuma sauran kungiyoyi da irin waɗannan kungiyoyi na ta'addanci masu ɗaukar makamai da kuma nuna ƙiyayya ga musulmai, wanda suke yin fito na fito da shugabanni da kuma ƙoƙarin zubar da jinanai da ƙin tsaye da wannan tunani mai kyau, sai dai mummunan tunani. Lalle za ka kalli irin waɗannan, ya kai bawan Allah, irin waɗannan suna nan da yawa da kuma haɗarinsu mai girma wanda suke bayyana a cikin irin waɗannan social media ɗin. Don haka ya kai mai tunani wanda Allah ta'ala ya datar, ka yi hankali, ka yi hankali da bibiyar irin waɗannan al'amura waɗanda suke a wannan lokacin, waɗanda suke nuna canje-canje da kuma wannan haɗarin waɗannan mutanen, da mu kalli haɗarinsu a kan garuruwa da kuma zamantakewar mutane da yawa. Irin wannan al'amura suke bayyana a wajen irin wannan cutarwa da suke yi wajen shiga cikin nususu shari'a. Da haka ga al'umma gabaki ɗaya su yi hankali da irin waɗannan mutanen da wajen kiyaye ƙoƙarin aƙidarsu ta musulunci da ƙoƙarin ciro ta daga abin da suka saba mu wannan mummunar mu'amala tasu. Da ku ji tsoron Allah, ya ku bayan Allah, ku kula da irin wannan tambihi da ake muku a cikin muhimman aƙidodi don ya zama kun samu kyakkyawar aƙida da kuma ƙoƙarin kiyaye al'amura masu kyau. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ta'ala yana cewa dukkan wanda yake ƙoƙarin ya kafirce ma al'amura na musulunci bayan yana mumini, to za mu ɗora shi akan wannan al'amura wanda suke na daidai. Don haka Allah kai mana albarka cikin littafin naka mai girma da kuma shiryar da mu zuwa ga shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka tabbatar da mu akan shiriya da kuma siratul mustaqim. Ina faɗin wannan magana tawa ina neman gafarar Allah da ni da ku da sauran musulmai maza da musulmai mata da dukkanin zunubi da kuma kurakurai. Ku nemi gafarar Allah, ku tuba gare shi. Lalle hakika Allah mai gafara ne kuma mai karɓar tuba ne kuma mai jin kai ne. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya mai kyau wadda take mai albarka. Ina shaidawa babu bauta da gaskiya da cancanta sai Allah. Ina kuma shaidawa cewa lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne, tsira da amincin Allah da albarka su ƙara tabbata gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ta kiyama. Da haka ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah a zahiri da batini, kuma ku gode masa akan abubuwan da ya muna na ni'imominsa masu yawa, kuma waɗanda suke kai mu zuwa ga samun rahamar Allah ta'ala. Da ku ya ƴan uwana imani, lalle yana daga cikin asali da kuma usuli da za mu kula da shi a cikin tabbatuwa akan aqida da kuma manhaji na ahli sunna da jama'a, shine bin tsari na daidai da kuma kai mu zuwa ga abin da ke shine daidai da kuma kaucewa da abin da shine zai rusa mana addini da kuma saɓani a tsakanin mutane da kuma wannan al'amuran da muke kallo waɗanda za su kawo mana ci gaba a cikin wannan addini da kuma 'yan uwantaka. A wannan lokacin ne ya kamata mu kula da al'amura wanda suke na mas'uliyar da muke ɗauke da su, musamman a cikin da'awa da kuma kula da al'amura wanda suke na daidai na manhajin rabbani. Hakanan kuma da kula da shugabanci da 'yan siyasa wajen kula da zamantakewar al'umma, wajen taimakawa akan aƙida ta musulunci ingantacciya da kuma al'amura wanda suke na daidai gare su, da kuma tabbatar da tauhidi akan wannan tsari da muke gani da mafi alkhairin girma da muke gani, da kuma tausa ma al'ummar al'umma da tauhidin su, da kuma kawo su zuwa ga abin da ke daidai da tabbatar da abin da ke shine marji'i gare su, musamman A cikin abin da ya shafi al'umma gaba ɗayansu akan jagorancin da muke gani na Falasɗin da kuma Masjid al-Aqsa mai albarka. Wannan shine jagorancin da muke kallo na farko a musulunci, wanda ya zama wajibi gare mu mu kula da shi a cikin dukkanin rigingimu da ake yi da juyawar zamani da kuma canje-canje da ake gani. Kada ya mu dawo da wannan al'amari na baya akan musulunci, akan wannan ci gaba da ake da shi da kuma jin daɗin zuciya da shi ke ɗauke da shi. Da haka wannan tsari ne da muke ɗauke da shi, wanda muke kula da shi a cikin tsare-tsarenmu na addini don mu ɗaga tautan musulunci akan adalci da kuma tausayawa akan wannan. Don haka ya ku bayan Allah, ku kula da wannan, tabbatar da wannan abin da Allah ta'ala ya alƙawarin shi sai dai ya cika addininsa da kuma ɗauke al'umma akan wannan mala'in. Allah ta'ala ya cewa wanda suka yi imani kuma ba su haɗa imaninsu da zalunci ba, to lalle wannan su ne suke shiryayyu kuma suke kan tsarin musulunci. Daga cikin abin da zai taimaka akan bin aƙida mai kyau shine kula da ilimi da kuma karantarwa. Yana daga cikin abin da za mu kula da shi shine abin da ya shafi wannan da muke kalli ga mun yanzu a sabuwar shekara, za mu fuskanci sabuwar shekara ta karatu. Muna neman taimakon Allah akan wannan da kuma tabbatar da shi akan tsari wanda za mu kula da shi na karatukanmu da za mu yi ga 'ya'yanmu da mata da kuma 'yan matanmu, da za mu kula da ɗalibanmu maza da mata akan wannan tsari na karantarwa da za mu kula da shi a cikin wannan sabuwar shekara. To za mu kula da taimakawar da aka kula da shi, da anan ne za mu ga muhimmancin digital learning da muke da shi da kuma abubuwan da suka shafi social media a wannan tsari na karatu na sabon technology da muke da shi, da za su taimaka ma wannan tsari na karatun, da za su ƙoƙarin kawo mana abubuwa da suke na ci gaba a tare da zamani da kuma technology. Wannan akan abin da zai ƙara taimakawa a cikin ci gaba wajen karantar wannan da ake da ita, wanda garuruwa da za mu gani da taimakawar gidaje da za su yi a wajen karantarwa. Da haka ya ku malamai waɗanda suke taimakawa wajen karantar da 'ya'yanmu, Allah ya albarka akan abin da kuka yi, da kuma muna kallon muna alfahari da ku da godiya akan wannan ƙoƙari da kuka yi. Muddin wannan al'amarin naku ci gaba tafiya a haka, da kuma ci gaba da ku ƙoƙari wajen ci gaba da taimakawa a wannan tsari na karatu da kuma tarbiyya, wajen kula da wannan 'yan maza da muka ɗauko tsarinsu, ku kula da wajen ci gabansu. Wajen muna ƙoƙarin godiya ga Allah ta'ala akan wannan ƙoƙarin da kuke da shi a wajen hidima ga addini da kuma ƙasa, da kuma wannan ƙoƙari da kuke yi wajen ci gaba da al'umma akan wannan tsari, da kuma godiya da muke ƙare maku ya ku 'yan uwa a cikin wannan tsari da kuke tafiya a kansa, wanda yake taimakawa akan wannan tsari a cikin kuma karantarwa da ake da ita. Wannan ƙoƙarin naku muke roƙon Allah ta'ala ya amintar da mu ga mu da ku gabaki ɗaya a cikin wannan aiki mai kyau, ya kuma ɗora mu akan yin aikin littafinsa da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma ɗauke al'umma gabaki ɗaya a cikin wannan bala'i da muke gani. Muke roƙon Allah akan wannan. Allah shine ma'aboci falala da kuma karamci da minna. Don haka ku yi salati taslimi akan mafi girman annabawa gaba ɗaya, kamar yadda Ubangiji ko umurce ku akan haka. Allah ta'ala yake cewa lalle hakika Allah da mala'ikunsa suna salati taslimi ga annabi. Ya ku wanda suka kasance masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi. Allah haka nan Allah ta'ala yake cewa, haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya mun salati ɗaya, lalle hakika Allah ta'ala zai mai salati 10 da wannan. Ni ina mika salati na gare shi wanda yake mai kamshi, muddin aka ga wannan farin wata ya fita a sama, muddin wannan yana gudana. Kuma Allah kai salati taslimi ga Annabi Muhammad da kuma iyalin Annabi Muhammad, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim da kuma iyalin Annabi Ibrahim. Lalle hakika Allah kai abun godiya ne. Allah kai albarka ga Annabi Muhammad da kuma iyalin Annabi Muhammad, kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim da kuma iyalan gidan Annabi Ibrahim, da mu da su a cikin wannan aminci gaba ɗaya. Allah ka yi yadda ga khalifofin nan guda huɗu shiryayyu, wa'annan guda hudun nan miƙaƙƙu, Abubakar da Umara da Usman da Ali, da wa'anda suka bi tafarkin su kuma suka yi koyi da su, ya wanda ke shine mafi alkhairin wanda ya afuwa kuma ya gafara, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka, ya Ubangiji masu karamci. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka kuma kaskanta da shirka da mushrikai.
Ka kuma riƙe ma'abota addini ya Allah, maƙiya addini ka kama su ya Allah. Ka taimake mu da kuma sauran garuruwa na musulmai. Allah, ka tabbatar da aminci a garuruwanmu, kuma ka tsare mana shugabancinmu da kuma masu kula da al'amuranmu. Allah, ka karfafi jagorancinmu da kuma mai gudanar al'amarinmu, Khadimul Haramain Sharifain. Allah, ka datar da shi da abin da kake so kuma ka yarda da shi, ka yi riko da makurkaɗar kansa da abin da ke shine nagarta da kuma tsoron Allah. Allah, ka datar da shi da yarimansa da mataimakansa da abin da ke shine ɗaukaka da musulunci da kuma musulmai. Allah, da abin da kuma ke shine mafi alkhairi gari da kuma bayi. Allah, ka datar da dukkanin jagororin musulmai. Allah, ka datar da su, ka sanya su zama rahama ga bayinka muminai. Allah, ka sanya su masu aiki da shari'arka ta shari'arka da kuma sunnar annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma ta auliya masu taimakawa. Allah, ka tsare jinanan musulmai. Allah, ka tsare jinanan musulmai. Allah, ka gyara halayensu. Allah, ka gyara halayen musulmai a ko ina suke ya Allah, ya zal jalali wal ikram. Allah, ka kwato Masjid al-Aqsa. Allah, ka kwato Masjid al-Aqsa. Allah, ka sanya shi ya zama ɗaukakakke har zuwa ga ranar kiyama. Ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, da rahamarka muke neman taimakonka. Kar ka kai mu zuwa ga abin da rayukan ba su iya ba ya Allah. Ka gyara halayenmu dukkanin su ya Allah. Allah, ka ɗauke muna bala'i da kuma tsadar abinci da zina da annoba da kuma jarabawa da zina da bala'i da girgizar ƙasa, abin da ya bayyana da abin da bai bayyana ba a garuruwanmu wannan musamman da kuma sauran garuruwa na musulmai ya Allah gaba ɗaya, ya zal ubangijin talikai. Allah, ka gafarta musulmai maza da musulmai mata da muminai maza da muminai mata, rayayyu da kuma matattu. Allah, ka warkar da marasa lafiyarmu. Allah, ka warkar da marasa lafiyarmu, ka yi afuwa da kuma afuwa ga mamatanmu, ka kuma jibinci lamarinmu ya Allah. Sanya kuma kyawun ayyuka zama su ne abin da mu cika da su, ka sanya mu kuma dace da abin da kake so kuma kai da shi. Allah, ka datar da sojojinmu da kuma waɗanda suke bakin iyakarmu ya Allah, da bododinmu. Allah, ka taimaka musu taimako mai girma wanda ke gaggawa ya Allah, ba na jinkiri ba. Allah, karɓi shahada wanda suke shahada, ka warkar da kuma marasa lafiyansu kuma ya zal jalali wal ikram. Allah, ka taimaki wannan al'umma, ka ɗauke ta daga bala'i. Allah, kuma ka tsare mana lafiyarmu. Allah, ka sakan ya mana abin da yake mafi alkhairi ga waɗannan masu aikin lafiya a cikinmu, ga abin da suke yi ma bayi ya Allah da gari. Ya zal jalali wal ikram, ya zal qawli wal na'am. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ووالديهم وجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Anan fadilatu Sheikh Doctor Professor Minister kuma Abdurrahman Sudais ya tsaya da wannan huɗuba tasa mai albarka, wadda muna huɗuba akan sabuwar shekara, ta yadda ya kamata musulmi su tunkare ta da kyakkyawar aƙida da ingantaccen addini da tauhidi, wanda shi ne zai zama wajibi ga kowane musulmi, mazanmu da matanmu, ya zama cewa mun tsare mutuncin addini da kuma kula da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a kiyaye, da nisantar ko abubuwan da su ɓata mana aƙidar mu da tauhidin mu tsakaninmu da mahaliccin mu subhanahu wa ta'ala. Lalle hakika tauhidi shine kadai gatan kowane musulmi, kuma shi zai sa mu samu nagarta tsakaninmu da Ubangijinmu. Don haka malai ja hankalinmu da cewa wannan sabon shekara da muka shiga ta zami mana dalili da za mu iya ƙara inganta ayyukanmu da ibadanmu tsakaninmu da mahalicinmu, da kauce mu kuma abubuwan da suke na sabo, wanda suke na ba daidai ba. Lalle hakika Allah subhanahu wataala mai amsa ma bayansa addu'o'i ne, kuma idan suka roke shi su nemi Allah ta'ala ya gafarta mana kurakuran mu gabaki ɗaya da muka gabatar a wannan shekara da kuma sauran shekaru da suka gabace mu. Duk mu nemi gafarar Allah subhanahu wataala a kansu da kuma yin azama da tunkara shekaru masu albarka a cikin rayuwarmu. Lalle hakika Allah subhanahu wataala mai tausaya mu bayi ne don suka roke shi. Da haka mu nemi taimakon Allah da kuma tausayinsa akan wannan abubuwa da muke gabatarwa na kurakurai. Allah ya yafe muna, ya gafarta muna, ya sanya aljanna firdaus Ita ce makoma gare mu. A madadin Fadilatu Sheikh Dr. ko kuma Professor Minister kuma Abdulrahman Sudais da ya gabatar da hudubobin na guda biyu, ni Abdul.